Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, wanda shine mafarin dukkan wani abun halitta, wanda ya fi kowa adalci ma duk halittunsa, kuma shine wanda yake mafi tsananin ƙarfi. Shine kaɗai ya cancanta mu bauta masa, baya da abun tarayya, ba wanda suka yi dangantaka, baya da 'ya'ya maza, baya da 'ya'ya mata, kuma baya yin shawari da kowa. Babu wani ko wani abu da za a iya danganta shi da shi, wato Allah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, wanda shine sarkin duk wanda yake ba su aron sarauta, wanda shine ya cancanta ya shimfiɗa dokoki ma duk halittunsa. Shine yake bayar da rayuwa, kuma shine yake tsayar da ranar mutuwa, kuma shi mutuwa ba ta cin masa, saboda shi yake da rayuwan har abada, wanda yake wadatar da kansa, shi kaɗai ne bai da farko kuma bai da ƙarshe. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, wanda yake da ƙarfi da iko akan komai. To lallai a ikonsa in ba shi ba, ba wani ƙarfi, ba wani iko, ba kuma wani isa na samar da nasara ko kuma aibi sai da ikonsa shi kaɗai. Kuma shi ne wanda ya halicci wannan duniyan ta bar mamaki, da abin da ake gani da wanda ba a gani, da abin da ka kirdado da wanda baka kirdado ba, da duniya da kuma duk abin da yake cikinta, har da abin da yake can cikin ƙasa. Kuma shi ne Allah subhanahu wa ta'ala a cikin tsarkin mulkinsa da kuma ikonsa ya halicci sammai wanda suke kusa da mu da wanda suke samansu, da yanayin da yake duniyan nan da sauran duniyoyin, da ma abin da yake tsakani, da kuma taurari, wata, rana da kuma wasu duniyoyin. Kuma shi ɗin dai shi yawa innan halittun da babbance-babbancensu da kuma yanayinsu a hikima irin tashi ta musamman, wanda har yanzu masu kimiyya sukan san iya abin da ya so su sani ne, wanda har a yau da aka ci gaba a cikin fannin kimiyya da kuma fasaha sun gagara samun ma'auni ko kuma tabbacin yanayin. Kuma shi ne Allah subhanahu wa ta'ala mafi girma, mafi ƙarfi da hikima, wanda yake yin halitta ya kuma nufa da abin halittan a lokaci guda. Ba saɓawa a cikin kalmarsa, in ya ce abu ya kasance, nan take yake kasancewa. Da sama da ƙasa da mala'iku da aljanu da mutane da zuma da tsuntsaye da ƙwari da kuma kifin da yake ruwa, da bambance-bambancen da ke tsakaninsu, an halitta su ne cikin sauƙi da umarninsa. Kuma shi ne Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci rayuwa ya kuma sa ranar mutuwa, saboda ya tantance daga cikin halittunsa mutane, ya ga cewa a matsayin da ya ɗaukaka su da kuma daman zaɓi da ya ba su, ko za su kyautata a halayyansu da kuma ibadansu. Kuma shi ne Allah maɗaukaki mafi ƙarfi wanda ya turo a wannan duniyan a lokuta daban-daban da kuma gurare daban-daban ‘yan aika, tsira da amincin Allah a gare su duka, wanda suka kawo saƙo daga gurin Allah na koyar da halaye masu kyau, saboda a shiryar a kuma ba da ilimi ma ɗan adam, saboda su yi rayuwa wanda dokokin Allah suka amince domin su ci jarabawan amfanin kawo su duniya. Kuma shine ya turo manzanni da kuma annabawa masu tsira da aminci da saƙo iri ɗaya domin kowa ya mika wuya ma Allah, wanda hakan yake nufin babu wanda ya cancanta a bauta masa ko a masa cikakken biyayya ma umarninsa sai shi maɗaukaki, shi ɗaya wanda ya tsarkaka kuma baya da abokin tarayya. Kuma shi ne mafi kyawun ƙirƙiran duk wani halitta, wanda ya halicci ɗan adam da ilimi, al'adu, wayewan kai, ya ba wa wasu iko na aro, sutura, dukiya da ƙaddarorin mallaka. Kuma shine ya ƙaddara a dukkan wanda muke doron wannan duniyan da abin da muke kira rayuwa, ya tsaida muna ranar mutuwa. Kuma ita tilas ce wanda take bibiyar masu girman kai da masu dukiya da masu ta'addanci da wanda suka ki imani da masu shakka da wanda ba sa godiya da wanda suka gurɓace da masu wauta da 'yan taurin kai, ba wanda zai guje mata. To da wannan gaskiyan Ya kamata mu yi ƙoƙari matuƙa mu sasanta tsakanin zaɓen gaskiya da guje ma ƙarya, daidai da kuma wanda ba daidai ba. Mu riƙe gaskiya na zahiri kuma mu bar kokonto domin samun tsira a rayuwarmu. To zai zama daidai ma wanda suka fahimci yadda lokaci yake ƙarewa a wannan duniya. Mutuwa tana da raɗaɗi, amma ga masu imani tana da sauƙi, kuma tana zuwa ne ba tare da sanarwa ba. Akwai kuma tambayoyi da za a yi a kabari ma kowa da kowa kafin a zo a sake tashinmu. Akwai kuma tsayuwa a gabanmu kafin kuma a zo a yi hisabi. Kuma kowa zai karɓi sakamako a inda za a bayyana masa gidansa na asali, wasu su samu aljanna, wasu kuwa suna can ƙarƙashin jahannama. Wannan gaskiya ne da take gabanmu. To, ‘yan uwana, maza da mata a imani, yana da kyau mu dinga kafa hujja akan duk abubuwan da za mu zartar, mu dinga dogaro da littafin da aka saukar ma ɗan aikan Allah, tsira da amincin Allah a gare shi, wannan littafin da ya bambanta da duk wani littafin da ke duniyan nan, wanda Allah ne yake tsare shi yana nan inda aka saukar da shi, littafi mai girma Kur'ani. A Sura na 7 a cikin Alkur'ani, a aya na 59. To ku saurara abin da wanda ya halicce mu duka yake faɗi, wannan kalman shi ne. To ku saurari abin da yake faɗi akan halittunsa, asalin faruwan halittan sama da kuma ƙasa. Da sunan Allah mai rahama mai kuma jin ƙai, lallai ne Ubangijinku shine Allah, wanda ya halicci sammai da kuma ƙasai a kwanaki guda 6, sannan kuma ya daidaita, daidaita irin nashi akan al'arshi, karagan shi da take sama da duk wani ruwa, sama da abun da mu muke kira sama. Shi yake rufe dare da rana, ya kuma sa wani daren ya bi ranan da gaggawa, kuma ranan ma shi ya halicce ta gami da wata da kuma taurari, kuma shi yake mulkansu a ƙarƙashin ikonsa, kuma ba a tuhuman hukuncinsa. Dukkan halittu nashi ne, kuma shi kaɗai ne yake yin halitta, shi yake zartar da hukunci, kuma babu mai yin tarayya da shi a wannan hukuncin. Allah mai albarka ne, kuma shi ne shugaban dukkan duniya.